Kamar dai yacce kuke kallo, wannan dai wasu 'yan Najeriya ne wanda suka nufi za su tafi, wasunsu za su je Algeria, wasu kuma za su je Libya a cikinsu. A yayin da 'yan kamashin kenan suka sanya su a mota ƙofar ruwa suka tura su cikin Agadez, daga nan kuma wai za a ɗebe su za a kai su Algeria, wasu kuma Libya. A yayin da 'yan kamashin suka cuce su, dukkaninsu sun kira wayoyinsu sun ƙi su ɗaga, sun musu magana a WhatsApp sun ƙi su dawo musu da reply. To masu tafiya dai ya kamata a yi hattara, ka san wanda za ka ba wa kuɗinka, ba kowane agent za ka ba wa kuɗinka ba. Wannan bawan Allah dai da kuke gani shi ne yake ta ƙoƙarin ya ga ya taimaka wa waɗannan 'yan Najeriya, domin shi ma ya ce yana alfahari da Najeriya, iyayensa dukkaninsu 'yan Najeriya ne, zama ne ya mai da su Nijar. Ya Allah Ubangiji, ka ƙara mana irin waɗannan bayi naka wanda suke son taimakon al'ummarsu.